Hudubar tana magana akan falalar tuba, kamar yadda na samu mai magana a ƙarshe yana maganar sadaka maganin musifa. Da sadaka da tuba abubuwa ne waɗanda suke kawar da fushin Ubangiji akan al'umma. Mun sha faɗi a wannan guri, hanya ta ƙare wa mutane, duk wata dabara an yi, babu abin da ya kamata sai a koma wajen Allah kuma a yi tawassuli da ayyuka nagartattu zuwa ga Allah domin fita daga halin da ake ciki. Kuma Allah da ikonsa idan ya nufi wasu mutane sun isa Ramadana, ko dukanmu idan mun isa Ramadana, to lalle ne tawassuli da ayyuka nagartattu da addu'o'i da tuba ga Allah, Allah zai rangwanta mana irin halin da muke ciki. Satin da ya gabata mun ambata cewa tuba da komawa ga Allah ita ce hanya. Mun sha waɗannan maganganu a nan. Yau muna son mu ambata cikin wannan huduba falalar da take cikin da komawa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma samar da mafita. Mu ba wasu mutane ba ne daban waɗanda suka fi mutanen da suka gabata. Annabawa da duk da suka gabata, Allah ya hika mana labarbarun su iri daban-daban na yadda suke komawa ga Allah. Daga annabi yana istighfari yana komawa ga Allah bai da zunubi saboda al'ummarsa. Amma kaga mu ga zunubin, ga duk munanan ayyukan, ga kuma kin tuba, ga kuma girman kan tsiya ma Ubangiji, ga fada-fadan abin da ba su kamata ba, duk ana nan ana ta yi. Kowa in ya buɗe bakinsa sai ka ga alherin kaɗan ne, sai ‘yan kaɗan daga cikin mutane. Ta haka wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ɓata wannan, wannan ya ɓata wannan, wannan ya ci mutuncin wannan, wannan ya zalunci wannan. Kuma amma duk da haka ana ta kuka, ana ta kuka, an kasa komawa ga Allah. To hudubar tana magana akan wannan. Godiya ta tabbata ga Allah mabuwayi mai gafara, mai haƙuri, mai jinkirin turo da azaba akan mutane idan sun tuba, wanda ya cancanci godiya da aikata abin da ya umarni. Ya san dukkan wata idanuwa mai ha'inci, kuma ya san dukkan wata rai mai ha'inci da abin da ta ɓoye a cikin ƙirjin. Ina gode maka Ubangiji na ya Allah, wa atubu ilaihi, kuma ina tuba zuwa gare, ina kuma neman gafara a gare ka ya Allah. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya, wanda gare shi ne makoma take. Ina shaidawa nan ne Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, wanda ya riga dukkan halitta zuwa ga dukkan aiki nagartacce abun biyayya ga Allah. Allah ka yi tsira da abinci a bisa bawanka Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma manzanka, tare da alayensa da sahabbansa gaba ɗaya. Bayan haka ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ku musulmai, domin jin tsoron Allah rabo ne, kuma tsira ne, kuma arziki ne, kuma tserewa ce daga barin wutar jahannama, kuma arziki ce a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ku sani ya ku bayin Allah, ɗaukakar bawa da girmansa da mutuncinsa da kuma kamalarsa tana cikin ƙasƙantuwarsa da yake yi a gaban Allah. Ya ƙasƙantar da kansa, ya nuna cewa shi mai laifi ne, ya kuma nuna soyayya ga Ubangiji ta yadda ba zai saba ba Allah ba. Wannan yakan ba ma ɗan adam ɗaukaka da kuma kariya a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ku sani ya ku bayin Allah, kaskantuwar mutum da wulaƙantuwarsa sun tattaru da cikin girman kan da yake da shi baya son tuba zuwa ga Allah, da kuma nuna shi shi ne, da ƙetare dokokin Allah, da fita daga umarnin Allah, da ƙin hannuwa da abin da Allah ya hana shi. Lalle babu shakka zai gamu da ƙasƙanci a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Qur'ani yana cewa wanda duk ya kasance yana son ɗaukaka a gun Allah, to ɗaukakar da buwayar ta Allah ce, kuma ga Allah ne kyawawan ayyuka suke hawa zuwa ga Allah da tsarkakan kalmomi da nagartattun ayyuka wanda Allah yake ɗaukakawa.
Allah ya ce waɗanda suka kafirta, waɗanda suke makirci da munanan abubuwa, suna da azaba matsananciya. Sa'annan kuma makircin da suke da abubuwan da suke aikatawa halaka ne a kansu. Ya ku bayan Allah, bauta ma Allah da dukkan ɓangarorinta da dukkan nau'o'inta ita ce abin da take iya tabbatar da haƙiƙanin ƙasƙancin ɗan adam da soyayyar ɗan adam da ƙaunarsa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ta wannan ɓangaren yake iya samun ɗaukaka. Yana daga cikin manya-manyan nau'o'in ibadar da za ka je wajen Allah ka samu ɗaukaka, ka samu yafiya, ka samu rangwame, ka samu yayewar musifar da kake ciki, tuba da komawa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba ma haka ba, tuba zuwa ga Allah ita ce mafificiyar ibada, kuma ita ce mafificiyar abin da ya kamata ɗan adam ya wajabta ma kansa. Ita ce kuma tuba daga ficewa daga kafirci da dukkan wani nau'in munafurci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi magana akan labarin Annabi Hudu alaihi salam. Annabi Hudu yana cewa ya ku mutane na, ku nemi gafarar Ubangijinku Allah, ku koma zuwa gare shi, ku tuba. Allah din zai aiko muku daga sama ruwa mai kwalala mai daɗi, sannan zai ƙara muku ƙarfi na lafiya da ƙarfin tattalin arziki da ƙarfin ‘ya'ya da ƙarfin amfanin gona zuwa ga ƙarfin da da kuke da shi. Kada fa ku yarda ku ba mu Allah baya kuna masu aikata laifi ba za ku tuba ba. Allah ya sake faɗi cikin Alƙur'ani yana kiran munafukai zuwa ga su tuba. Ya ce musu idan kun tuba wannan shine yafi alheri a gare ku. Idan kuka ba da baya kuka ƙi tuba kuka ci gaba da munanan ayyuka, Allah zai muku azaba, azaba mai raɗaɗi a wannan duniya da kuma lahira. Sannan ba ku da wani mataimaki majibincin al'amari wanda zai taimake ku a bayan ƙasa. Tuba wajiba ce akan dukkan wani baligi gaba ɗaya daga kowane irin zunubi, ƙarami ne ko babba. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗi, yana cewa ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗayan ku ya ku muminai, tabbas in kun yi wannan za ku samu rabo a gurin Allah. Ya sake faɗi a wata ayar yana cewa ya ku masu imani ku tuba zuwa ga Allah tuba, tubar da babu komawa ga aikata wani laifi. Ma'anar tuban nan shine komawa zuwa ga Allah ta hanyar barin aikata aikin zunubi, babba ne ko ƙarami. Tuban nan ga Allah shine ka tuba zuwa ga Allah daga abin da ka sani ka aikata na laifi da ma abin da baka san ka yi shi ba. Tuban nan zuwa ga Allah shine ka taƙaita wato daga munanan ayyuka, ka fita daga cikinsu, ka gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala akan ni'imar da ya maka. Tuban nan zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala shine ka wofantu rayuwarka ta zamanto cewa ba ta da zunubi daga wata rafkana, ka koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ya ku mutane, ku tuba ku koma zuwa ga Allah, ku nemi gafararsa, domin ni ina tuba a cikin wuni wato sau 100 ko sau 70. Allah ya kwaɗaitar ga bayinsa cewa su shiga babin tuba su tuba, kowa ya daina. Kuma ya kwaɗaitar da muminai akan darajar da za su samu, kuma ya yi alkawari da zai karɓi tubarsu da sharaɗin ta sun cika ta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani yana cewa lalle ni mai yawan gafara ne ga dukkan wanda ya tuba, ya yi imani, ya aikata aiki nagari, sannan ya shirya ya bi hanyata. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ba da labari da cewa dukkan sa'o'in dare da na rana lokaci ne na tubar ɗan adam, ba wani lokaci da aka keɓance masa. Duk sa'o'in dare da na rana Allah a tsaye yake don ya karɓi tuban masu tuba. Kuma kowane zamani zamani ne na komawa zuwa ga Allah ga mutanen da suke masu komawa ga Allah. Abi Musa al-Ash'ari ya ruwaito hadisi daga Annabi yana cewa Allah Maɗaukaki yana shimfiɗa hannunsa da daddare domin masu munanan ayyukan rana su tuba. Yana shimfiɗa hannunsa kuma da rana domin masu mummunan aikin dare su tuba, har sai rana ta fito daga yamma, nan ne za a rufe ƙofar tuba.
Babu alheri ga mutumin da ya halakar da kansa tare da yawan rahamar Ubangiji na karɓan tuba, amma ya ƙi tuba ya halakar da kansa, bai da alheri. Allah ya yi wa'adi akan masu tuba, wa'adi mafi girma na samun lada da kyakkyawar makoma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata cikin littafinsa yana cewa masu tuba, masu bauta ma Allah, masu gode ma Allah, masu yin azumi, masu yin ruku'u, masu yin sujjada, masu umarni da abu mai kyau, masu hana munanan ayyuka, masu kiyaye dokokin Allah. Allah ya ce a musu albishir muminai ne. Tabaraka wa ta'ala ya sake faɗi yana cewa ya ku masu imani, ku tuba zuwa ga Allah tuba ta haƙiƙa wanda babu komawa ga zunubi. Akwai tsammanin Ubangijinku zai kankare dukkan kurakuranku, sannan zai shigar da ku aljanna wanda ƙorama take gudana a ƙarƙashinta, a ranar da Allah ba zai tozarta annabinsa ba tare da waɗanda suka yi imani tare da shi. Haskensu yana tafiya gaba gare su, ta damansu da gaba da gare su, suna cewa ya Allah, ka cika haske a gare mu kuma ka mana gafara, domin kai mai iko ne a bisa komai. A wata ayar Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa waɗanda ba sa bautawa wani tare da Allah, Allah kaɗai suke bauta ma, kuma ba sa kashe rai wacce Allah ya haramta sai da haƙƙi, sannan ba su yin zina. Wanda duk ya aikata kashe rai ko ya yi shirka da Allah ko ya yi zina, babu shakka wannan ya jefa kansa cikin zunubi, kuma za a ruɓanya masa azaba ranar tashin alkiyama, kuma zai dawwama a cikinta yana wulaƙantacce kaskantacce. Sai waɗanda suka tuba, suka yi imani, suka yi aiki nagari, waɗannan Allah zai canza munanan ayyukansu ya mai da su kyawawa, domin shi Allah ya kasance mai gafara kuma mai tausayi. Sashin masu tafsiri suka ce Allah ya sanya mummunan aiki a matsayin a tuba, domin Allah ɗin zai ba su akan kowane mummuna da suka aikata, zai ba su kyakkyawa tare da nadamar da suka yi akan tuba, ba tare da niyyar komawa ga munanan ba. Mafificiyar sa'a ko kuma mafificiyar rana ko mafificin lokaci akan ɗan adam shine ranar da ɗan adam ya tuba zuwa ga Allah. Wannan ranar ta fi kowace muhimmanci a gurinsa. Yana tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, domin ai mutumin da ya rayu bai tuba ga Allah to kamar matacce ne wanda babu rayuwa a jikinsa. Hakanan kuma mai tuba yakan kasance rayayye ne, domin shi ya koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda Ka'ab bin Malik yake faɗi lokacin da Allah ya saukar da ayar karɓar tuban saboda jinkiri da yayi bai je yaƙin Tabuka ba. Yake cewa mutane suna bubbugowa daga ɓangarori daban-daban a lokacin da manzon Allah yake gamuwa da ni, jama'a jama'a suna mun barka da murna na Allah ya karɓi tuba a gare ni. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi tubansa, ya ce ya gamu da annabi ko annabi ya gamu da shi, annabi ya yi sallama ga manzon Allah, sai ya ga fiskar annabi sallallahu alaihi wa sallama tana kyalkyali da haske. Ya ce muna gane wannan idan farin ciki ya samu ga annabi sai mu ga fiskarsa ta yi fari sal, ta yi haske, kai ka ce wata ne daren 14. Sai gashi annabi yana ce ma Ka'ab, yana cewa albishirinka da mafi alherin wuni, wunin da baka taba samun irinsa ba tun da mahaifiyarka ta haife ka, yau Allah ya maka gafara. Tuba ya ku bayan Allah, wato matsayi take da shi mai girman gaske a gurin Allah. Da ita ne Allah yake yafe zunubai, da ita yake saukar da albarka, da ita yake sa ruwa ya sauka wa mutane, da ita ne yake ba wa mutane amfanin gona, da ita yake ba da 'ya'ya masu albarka, da ita ne yake gyara tattalin arzikin mutane, kuma da tuba ne Allah yake suturta ɗan adam baya tona mishi asiri. Wannan tubar annabawa sun tsaya da ita, manzanni sun tsaya da ita, makusantar Ubangiji sun yi ta, salihan bayin Allah sun yi ta. Mai yasa ba za mu bi gurbin su ba wajen tuba? Me yasa ba za mu yi riko da guraben su ba? Mu siffantu da wannan siffa da kuma siffa ta haƙiƙa wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi, yana cewa haƙiƙa Allah ya karɓi tuba akan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya karɓi tuba akan muhajirai, ya karɓi tuba akan Ansarawa da duk waɗanda suka bi su cikin wata sa'a mai tsanani.
Bayan da ya kusata zukatansu suna gab da jin da damuwa da komai, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi tuba a kansu, domin shi Allah ya kasance mai rangwame ne a gare su, mai tausayi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labari akan badaɗinsa Annabi Ibrahim da kuma Isma'ila ɗan Annabi Ibrahim, tsira da amincin Allah su tabbata gare su. Allah ya ba da labari yana cewa, suna cewa, ya Allah Ubangijinmu, ka sanya mu masu miƙa wuya zuwa gare ka, da mu da zurriyar mu zamanto al'umma ce musulma wacce ta miƙa wuya zuwa gare ka. Nuna mana guraben ibadar mu, ka karɓi tuban mu ya Allah, domin kai mai yawan karɓan tuba ne mai tausayi. Allah ya hika mana kissar Annabi Musa alaihi salam, yana cewa lokacin da Annabi Musa ya suma da faɗuwa akan dutsen nan, lokacin da ya farka sai ya ce, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, ina tuba zuwa gare ka, ni ne farkon masu miƙa wuya da imani gare ka. Musulmi yana cikin buƙata hususan a irin wannan hali, yana cikin buƙata hususan a irin wannan hali, yana da kuma bukatuwa a irin wannan hali da yake ciki na irin wannan halin damuwa da kuncin rayuwa da damuwa da tsoro da dukkan al'amura. Tare da hakan, musulmai da dama da yawa ba su taƙaita munanan aiki kuma suna ci gaba da mummunan aikinsu. Kana cikin matsananciyar buƙatar taimakon Ubangiji, ba za ka samu ba sai tare da komawa zuwa ga Allah. Da haka ɗan adam yana da buƙatar mutum musulmi zuwa ga tuba, zuwa ga komawa ga Allah bayan ayyukan ibada da yake na kusantar Allah, bayan aikata aikin alheri da yake yi, dole ne ya koma zuwa ga Allah kuma ya nisanci aikata munanan ayyuka da Allah ya haramta. Ta wannan ne kadai Allah Tabaraka wa ta'ala zai fitar da mutane daga irin halin da suke ciki. Ya ku al'ummar musulmai, na tunatar da ku gaba ɗaya da fa ku koma ga Allah kuma ku tuba zuwa ga Allah, kuma ku yi riko da littafin Allah, ku yi riko da sunnar Manzon Allah, ku nisanci aikata bid'o'i da ƙage-ƙagen abubuwa na ƙarerayi, kuma ku nisanci aikata aikin zunubi, ku nisanci ƙare-ƙare cikin addinai, cikin addini, kuma ku nisanci aikata manya-manyan zunubai. Hakan zai sa Allah ya muku tsaro, zai tsare ku, zai canza muku arziki, ya dawo muku da arzikinku, zai kuma ba ku zaman lafiya, zai ba ku tsaro, kuma zai kare ku daga sharrin maƙiyanku da maƙiyan addininku, kuma zai tsare ku daga makircin masu yi muku makirci da tanade-tanade mummuna da suka tanada a kanku. Kuma Allah zai tsare ku daga uƙubar ranar tashin alkiyama saboda kun tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ku fa sani ya ku musulmai, maƙiyanku ba su samu dama a kanku ba sai lokacin da kuka aikata aikin zunubi kuma kuka yi watsi da Allah kuka ƙi tuba. A nan ne lokacin Allah zai sallada abokan gaba a kanku, maƙiyanku. Wannan yasa Annabi Hudu alaihi salam yake kiran mutanensa yana cewa ku tuba zuwa ga Allah, ku nemi gafarar Ubangijinku, ku koma zuwa ga Allah. Allah ɗin zai jiyar da ku daɗi, daɗin da yake mai kyau, zuwa ga wani ajali da Allah ɗin ya ambata na rayuwarku ta ƙare. Sannan zai ba ma dukkan ma'abocin falala falalarsa. Idan kuka juya baya kuka ƙi tuba, ina jin tsoron musifar da za ta biyo baya kuma ta fi wannan auni wanda yake mai girma. Ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah, za ku rabauta da yardar Ubangiji da kuma samun aljannarsa. Ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah, ku tuba zuwa ga Allah, za ku tsira daga fushin Ubangiji tabaraka wa ta'ala da uqubarsa. Allah yana faɗi cikin Alƙur'ani yana cewa wanda duk ya tuba ya yi imani ya aikata aiki nagari, akwai tsammanin waɗannan su ne za su kasance cikin mutane masu rabauta. Ya zo a hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa Allah yana karɓan tuban ɗayanku matuƙar dai bai shiga gargarar mutuwa ba. Don haka ya kai musulmi, kai gaggawa zuwa ga tuba zuwa ga Allah daga kowane zunubi da kasan kana aikatawa, a sirrance da sirrance ko kuma a bayyane da bayyanuwa. Ka dawwama akan tuba zuwa ga Allah, kuma ka dawwama zuwa ga kusantar Allah da ayyuka nagartattu, kamar yadda Ubangiji ya ambace ka ko kuma ya kiraye ka. Yana cewa ku koma zuwa ga Ubangijinku, ku sallama ma Allah tun kafin fa azaba ta zo muku ku rasa masu taimako. Ku bi abin da na saukar mafi kyawu a kan ku daga wajen Ubangijinku tun kafin azaba ta zo muku fuj'a ba tare da kuna sani ba. Tun kafin wata rai ta rinka cewa ya hasararta akan abin da ta yi jingiri bata aikata ba dangane da Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
Tana cewa ko da dai ta kasance cikin masu yin ba'a a lokacin da ake faɗa mata gaskiya, ko kuma dai ta ɗora faɗi a ranar lahira tana cewa da Allah ya shiryar da ni da na zama cikin masu tsoron Allah, ko kuma ma ta rinka cewa lokacin da ta ga azabar Allah, ina ma da akwai komawa duniya sai in zamanto cikin masu kyautatawa. Kada kai sakaci wannan nadamar ta same ka ranar tashin alkiyama baka tuba ba. Na hane ka da dogon buri da kuma cewa shaidan yana yaudarar ka da za ka yi kaza za ka yi kaza, kuma da bin sha'awar duniya da cewa kai ba yanzu za ka tuba ba sai nan gaba. Ai mutuwa ba ta zuwa sai fuju'a, haka za ta zo maka ba zato ba tsammani. Wasu mutane an sha makance tsakaninsu da tsakanin tuba, ba su iya tuba, kullum sai aikata aiki mummuna. Allah ka tsare mu da irin wannan hali. Saboda rashin tanadi ga karɓar mutuwa, suna ganin kamar za su dawwama wannan duniya ko kuma ba yanzu ne za su mutu ba, ko kuma dan sha'awa da rinjayen son zuciya da dogon buri, har abin da aka yi musu alkawari na ajali sai gashi ya zo, sun mutu kuma akan mummunan hali, suka koma zuwa ga Allah suna cikin mummunan sharrin masauki da za su samu a gurin Allah. Akwai daga cikin mutane waɗanda Allah ya musu muwafaƙar tuba bayan sun yi mummunan aiki, suka tuba suka koma ga Allah, suka taƙaita daga cikin munanan ayyuka suka bari, suka cika haƙƙin Ubangiji, suka cika haƙƙin bayin Allah, sai suka zamanto cikin nagartattun bayin Allah, mazansu da matansu. Allah ya karɓi tubansu. Ku yi ma annabi salati sallallahu alaihi wa sallama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اجعلنا من المستغفرين التائبين. اللهم اجعلنا من المستغفرين التائبين. اللهم تقبل توبتنا. اللهم تقبل توبتنا. اللهم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم ارحمنا وارحم آباءنا وارحم أمهاتنا وارحم علماءنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل الأمن في ولايتنا خاصة. اللهم أنزل الأمن في ولايتنا خاصة. اللهم أنزل الأمن في ولايتنا خاصة وسائر ولايات نيجيريا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. أقيموا الصلاة وسووا صفوفكم يرحمكم الله وإياكم.